Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 22. Da ƙyar manyan makarantar suka taru suka taushe shi, har sai da mai makarantar ya zo ya saka baki tukunna. Kafin suka daidaita, aka ba wa sauran yaran suspension na sati 2, sannan idan za su dawo sai sun zo da iyayensu, duk da korarsu da ya sa aka yi. Kuma cikin yaran gaba ɗaya har da yaran 'yan uwan shi. Daga ƙarshe dai ya cire Mama a makarantar ya bar musu Raina, domin ita da bakinta kuma za ta iya ƙwatar kanta fiye da Mama. Haka da ya tafi ya bar su da mamakin yadda shi tashi 'yar take jibgar yaran jama'a ta kwana lafiya. A haɗu a rufe maganar, amma an taɓa 'yar uwarta, gashi gaba ɗaya ya ɗaga musu hankali. Yau Yasir ya samu kuɗin da yake jira daga wurin iyayen Jamal, don haka ya biya kuɗin hostel ɗin da aka riga aka kama mishi. Sannan ya fara shirin tarewa a can, sai dai dole zai dinga dawowa ko da weekend ne domin zuwa koyar da Jamal da kuma su Raina. Ya karɓo sabbin ɗinkunan shi. Ummansa ce ta taya shi haɗa kayan, wanda a gobe yana karyawa zai wuce. A sauran kuɗin ya cire har ₦20,000 pocket money, ya ɗauki ragowar ya damƙa wa mahaifiyar shi wadda take ta kalan abin shakar numfashinta da ya kusa ƙarewa. "Umma, gashi a sake siyan numfashi." Ya saka mata kuɗin a cikin tafin hannunta. Ɗayan hannunta akan ƙirjinta tana ƙoƙarin daidaita numfashinta da tarin da ta yi saboda ƙurar waken da ta gyara mishi ya ɗaga mata shi. Ta ɗago hannu ta yi mishi danƙwale kafin ta mayar da shi akan ƙirjin nata. Murya a shaƙe ta ce, "Ka ajiye kayanka, ina da kuɗin siyan wani. Ni ma akwai kuɗi a wurina, kawai ki riƙe." Ya ajiye mata kuɗin akan cinyarta. "Ba za ka yi ma kanka tanadi ba ne? Sai kashe kuɗi kawai, Yasir? Ka ga ba mu san me gobe za ta haifar ba. Ya kamata a ce kana da wani shiri idan wanda kake da shi a yanzu bai ɓulle ba. Idan kana ajiye wani abu duk wata, za ka tara jari mai yawa kafin ka gama karatunka. Kaga sai ka kama sana'a mai gwaɓi." "Umma, Alhaji Tahir fa ya yi min alkawarin aiki idan har na gama karatu." Ya ce domin yana son ya ji bakinta, tare da karɓar tire ɗin daga hannunta ya ci gaba da gyarawa yana ɓoye dariyar shi. "Ka ci gidanku, alkawarin Alhaji Tahir alkawarin Allah ne? Ko baka ga abin da ya faru da mahaifinka ba ne? Ashe ba za ka ɗauki darasin rayuwa daga kuskuren wasu ba?" Dariya kawai ya sake yi, saboda dama tsokana ce ya yi mata, don haka ya sauya hirar tasu da, "Umma, yanzu a ce da wata rana zan zama mai kuɗi, me kike so na yi miki?" Sauke numfashi ta yi. "Ni dai idan ka kai ni ɗakin Allah ka gama min komai, Yasir. Allah ka kira mu gaba ɗaya." Da amin ya amsa, kana ya ɗora da, "Insha Allahu Umma, ai hajji duk shekara, umara duk sati, idan na yi kuɗi sai kin je ta." Darawa ta yi. "To idan haka ne, ai sai ka nema min gida a can kawai in tare." "Shawara mai kyau, hakan ma kawai za a yi, Umma. Idan baki son Abba ma yana damin ki, sai in bar shi a nan in gina mishi makeken gida, in bar shi yana hutawa kawai, ya dawo alhajin falo har sai kin buƙaci ganin sa." Shi karan kansa sai da ya dara jin abin da ya faɗa. Kana ta dube shi. "Kana magana kamar wani Irfan wallahi. Shi ya ce ma wai jirgin baki ɗaya zai siyo mu koma rayuwa a sararin samaniya. Tashin hankali, ashe namu burin kaɗan ne, naki ɗan akwai abin da ya taka, Umma." Sai da suka tsagaita da dariyar sannan ya ce, "Amma da gaske Umma, da a ce Allah zai wadata ni ya bani dama, kin ga matasan nan masu zama haka nan, sai na tattara mana su duka a Najeriya an dawo babu mai zaman banza. Amma bari ki gama, ba sai an je da nisa ba. Yaran da suke zuba a unguwar nan kamar kiyashi, babu boko babu islamiya, sai ɗaiɗai ɗin nan. Kwanan nan duk zan ɗebe su in biya musu kuɗin PTA, in ɗinka musu uniform, in kai 'yan ƙaniya makaranta. Suna nan babu abin da suke yi sai aikin cika mana kunne da kuma zubar mana da aji a unguwa. Allah ya taimaka ya ida nufi." Ya amsa da amin. Nan suka ci gaba da hirar har aka kira sallar magarba, sannan ya tattara ƙannensa suka wuce karatun dare da suke ɗauka a masallacin unguwa. Sai da ya yi attending lecture ɗin safe kafin ya koma ya shirya kayansa a ɗakin. Su Muhammad ne suka taya shi. Daga nan kuma aka ci gaba da fafatawa a fagen daga na karatu. Abu ɗaya ne ya sauya a cikin rayuwarsa kuma ya fara damunsa, yadda Misha ta matsawa rayuwarsa, har mutane sun fara gulmar shi. Gashi saboda alkhairin da take yi masa ba zai iya wulaƙanta ta ba. Yaran manya da masu ji da kansu da ke binta tana wulaƙantawa kuma sai suka fara jin haushinsa. Shi ma 'yan matan da ke ra'ayin shi yana gwada musu baya da lokacinsu sai suka shiga aibata shi, tun daga shi ya maƙale wa 'yar masu kuɗi. Halama sun fara zargin biyan shi take yi suna wani abu da bai dace ba, tunda shi baya yi wa kowa ƙaryar shi ɗan wani ne. Haka dai wannan semester ɗin ta zo masa a takure, ita kuma ta gagara fahimtar sa ballantana ta rabu da shi.
Sai yanzu Alhaji Tahir ya yi ainihin lalacewa saboda kula da Mama da ya dawo wuyan shi. Babu yanda Hajiya Farida ba ta yi ba, amma yana tsoron kada shi ma a sake cutar da ita. Daɗin abin ma bai ji wani complain daga bakin Raina ba, bayan ƙananan mitan da ta saba yi. Gashi ta daɗa mayar da hankali a karatunta da Yasir, domin har ma yanzu a makarantu ya kai tana cin text fiye da average ɗinta na baya. Sai dai fa, Jamal bai sauya sheƙa ba, domin yana nan yana kan lalube ta a sirrance, sannan yana kan lallaɓar ta da razana ta akan kada ta faɗa wa kowa. Duk da a yanzu tsoron hukuncin da za ta fuskanta idan aka ji da kuma kunyar da za ta sha ya fi damun ta fiye da wani abu, saboda a yanzu ta fahimci munin abin da take aikatawa, musamman a irin nasihohin da Yasir yake yi musu, waɗanda burinsa shine ta rage sakin jiki da maza barkatai, amma bai san abin har ya yi munin haka ba. Ta so ta sanar da shi ainihin abin da yake faruwa, amma kuma tana tsoron ilin kallon da zai yi mata. Yanzu suna mutunci sosai, don haka ta ja bakinta ta gimtse ba tare da ta sanar da kowa ba. Sai dai ta rage zuwa ɗakin Jamal ɗin a karan kanta. Wani lokacin idan ya kira ta sai ta ce tana zuwa, har ya gaji da jiranta, kuma ba za ta je ba. Ko kuma idan ya ce ta fara zuwa ta jira shi yana zuwa, saboda kada a lura da shigewarsu ɗakin a tare, sai ta ce ya fara shiga tukunna. Baya so ya takura ta ta bauɗe masa, don haka sai yake bin ra'ayinta yake fara shiga, sai dai kuma kafin ta zo ɗin sai ta gudu ta ƙi shiga. Sannan yanzu tana ƙoƙarin sallah akan lokaci, saboda irin azabar da Yasir ya sanar da ita za a dinga yi wa duk wanda baya sallah a cikin kabarinsa, da kuma makomar masu yin wasa da sallah. Yana sake tunatar da ita cewa sallah tsari ce daga alfasha da kuma munanan ayyuka. A hankali a hankali kallace-kallacen banzan sai ya fara fita daga ranta, ta koma mai da hankali akan educational program wanda zai taimake ta na karatunta da ma waɗanda za ta kalla saboda nishaɗi kawai ta yi dariya. Tafiya ce ta taso wa Alhaji Tahir zuwa garin Abuja. Tunanin yadda zai yi da Mama ne ya dame shi. Ya rasa yadda zai yi. Tunaninsa ya tafi akan cewa ya kai wa Hajiya Farida ita, sannan kuma ya ja mata kunne akan kada ya ji kada ya gani, domin babu zancen ma su tafi tare, saboda shi ma ba zama ne zai kai shi ba. Da sallama suka shiga gidan, Raina sai faman zungurewa Mama kai take yi, amma bata ce mata komai ba. Ta saka a ranta ba za ta yi mata kuka ba, sai tafiya kawai take yi a hankali. Raina kuma bata fasa ba. Saukowar Alhaji Tahir daga saman bene ne ya saka Raina ƙarasawa da gudu ta rungume shi, domin kwanan nan bata wani samun ganinsa sosai. Dama ta yi mamakin ganin direba ɗaya ne ya ɗauko su daga school ita da Mama, kuma sai ya yo hanyar gidansu da ita. "Daddy, anti ta dawo ne?" Ta tambaya cikin zaƙuwa. Kai ya girgiza mata kafin ya miƙa wa Mama hannu, ita ma ta ƙaraso inda yake. Ita ma so take yi ta tambaye shi antin, amma kuma nauyin baki ya hana ta. Don haka sai ta tsira mishi idanu tana jiran ta ji ya ce wani abu. "Ku shirya, za mu je bikin Anti Sajida ne a gidan Ummi." Duk sun fahimci wurin mahaifiyarsu za a je, don haka suna rige-rige suka wuce sama suka kwaɓe kayansu suka shirya suka sauko. Babu mai nutsuwar cin abinci a cikinsu, amma haka Alhaji Tahir ya yi jan ido saboda baya son su je can su ci abincin biki. Sama-sama suka ɗan taɓa, sannan Raina ta saka masa rigima. Ko sallar la'asar bai kai ga yi ba suka fice daga gidan. Yau kan Mama ta yi farin ciki da hakan. Bayan mota ɗaya suka shiga da yaran, sai kuma wata da ke bin su a baya har cikin gidan su Hajiya Fauziya. Ya yi umarni da a fito da kayayyakin da ke bayan motar da ke biye da su. Babu ɓata lokaci aka yi masa iso zuwa falon abbansu, saboda yadda 'yan biki da ke ta shirin zuwa kamu suka cika babban falon. A hankali take takowa kamar ba ta son taka ƙasa. Ta yi siririyar sallama sannan ta shigo idanunta a kansa. Yau ga idanunta a cikin na Tahir. Yau ga Tahir ya ga damar zuwa ya ga lafiyar abin da yake cikinta. Kafin ta ida tunani Raina ta rugo ta faɗa jikinta har sai da Fauziya ta dafa garu, saboda kada su kai ƙasa domin gaba ɗaya jikinta babu ƙwari sosai. Miƙewa Alhaji Tahir ya yi shi ma yana kallonta, kamar wanda suka shekara 10 ba su ga juna ba. Gaba ɗaya Fauziyan ta canza. Ya daɗe yana da na sanin yadda ya sha kulatin ɓangaro da ita, amma a yanzu ya sake yin da na sani fiye da baya. Ta shafa kan Raina tare da mayar da idanunta a kan Mama. Bata zo gare ta ba, tana tsaye a jikin mahaifinta, amma kuma hawaye gaba ɗaya ya wanke mata fuska. "Mama, ba za ki zo ki yi wa antinki oyoyo ba? Ko har kin manta da ni? Ki yi haƙuri don Allah, Fauza." Fauziya ta mayar da dubanta gare shi, jin raunin muryar da ya yi amfani da ita. Murmushin ya fi kuka ciwo ta yi. "Babu komai Tahir, dama na san wa na aura." Tahir, Tahir, bai taɓa jin sunan ya fito daga bakinta ba sai yau. Mai kuma take nufi da dama ta san wa ta aura?
Miyau ya haɗiya zuciyarsa tana bugawa, baya son ya saka ma ran shi tunanin wai ya fara sanewa a ran Fauziya ne, domin ya sha ji a bakin masana soyayya cewar idan mace ta fara ambatar sunan wanda take so, to babu mutuntawa. Bai tabbata ko hakan ba ne, amma da ƙamshin gaskiya a zancen, tun da gashi yana ganin abin da bai saba gani a cikin idanunta ba. Zauna mana, kada ki gaji da tsayuwa. Ya ɗaga mata fulullukan da ke kan doguwar kujerar domin ta sake. Haushin kanshi matuƙa ya kama shi, na rashin zuwan shi ya ganta a tsawon watanni 4 sai yau. Me ya sha kanshi? Ya fara hauka ne? Babu musu ta ƙarasa ta zauna ɗin, sai kuma take shingida ta kwantar da kanta a jikin hannun kujerar. Yaya lafiya? Ko jikin ne? Ya ƙarasa da nufin taɓa ta, domin ya ji zafin jikinta. Ta yi saurin riƙe hannun shi tana yi mishi wani irin kallo. Basarwa ya yi, ya zauna tare da ɗago ta ya kwantar da ita a jikinsa. A hankali yake taɓa goshinta da wuyanta zuwa jikinta, wanda ya yi rau kamar garwashin wuta. Tun ƙarshen wancan watan na ce ma Abba za mu koma gida. Ya ce na bari sai jikinki ya ƙara yin kyau. Samu ta yi ta ƙwace daga riƙon shi, ta matsa gefe tana dariyar yaƙe wa yaran da suka kafe su da idanu. Waya ta ɗaga ta kira a turo a ɗauke su a basu abinci. Yanzu kam Alhaji Tahir bai damu da in dai za ta saurare shi ba, don haka ya shiru yana kallon ta. Tana kallon yaran da ta yi kewarsu tamkar za ta cika, har aka shigo aka tafi da su. Amma shine baka ga damar zuwa ba sai yau? Ko baka zo don ni ba Tahir, ai ka zo don abin da yake ciki na. Ba shi da amsar da zai bata, sai kawai ya sauya zancen, tunda ya san ba shi da gaskiya. Ban kai mama Nijar ba, ƙarya na yi miki. Yana da yaƙinin hakan zai canza wani abu. Taɓe baki ta yi. Idan ma ka kai ta ai gashi ta dawo ko? Fauza, ki haƙuri mana, me yasa baki da haƙuri ne? Kallonsa ta yi tana sakin dariya mai sauti. Sautin dariyar yana fita da wani abu wanda yake ƙona mata zuciya. Ba ni da haƙuri. Hala ne lokacin da nake baka haƙurin naka haƙurin aiki ya je. Su ne kalaman da zuciyarta ta yadda ta tanada domin ta faɗa masa. Amma kuma sai ta kasa, sai ta bi shi da hmm. Kawai shi ne abin da bakinta ya iya furtawa. Duniya ma da abin da ke cikinta baki ɗaya nawa take. To za mu je asibiti ne? Ya sake magana. Girgiza kai ta yi, ba don tana son magana da shi ba, sai domin ya ƙyale ta. Zazzaɓi ne kawai na yammaci, kuma ina fama da shi a kwanan nan. An jima zai sauka, ba sai mun je asibiti ba. Amma kin faɗa ma daktan da yake zuwa? Ya baki magani? Sai ta gyaɗa masa kai kawai. Allah ya sauwaƙe. Yanzu kin ga ba ma iya halartar bikin nan zaki ba. In ɗauke ki kawai mu koma gida, ko kuma in bar miki yaran idan kun gama ku dawo tare. Ka je za mu dawo. Bai gaji ba, ya sake dubanta. Akwai kuɗi a gurinki? Ko kuma ya ƙare? Abin da bai sani ba, ita ko kuɗin shin ma kwana 2 ba ta son taɓawa. Gashi duk sati sai ta ga alert, sai dai kawai ta yi alkhairi da su ba wai don ta ci ba. Akwai, ba na buƙatar kuɗi. Girgiza kai yayi. Kun ga aike jiya? Mun gani. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi. Kusan shi ya ɗauki ɗawainiyar baki ɗayan bikin nan da za a yi, tun daga ci har sha har zuwa kayan ɗakin amarya. Don haka tana jinjina wa ƙoƙarinsa, sai dai halayensa ne suke neman raba tsakaninsu. Fauza, ki saki jiki ki yi min magana please, ba ni son ganin ki kamar wata doluwa. Kin ga tafiya zan yi gobe, don Allah ki faranta min ko zan samu ƙwarin gwiwar fuskantar abin da yake gabana. Yanzu kam ya fara damunta, don haka ta riƙe kai tare da rintse idanunta kamar wadda take cikin tsananin ciwo. Likita ya ce in dinga hutawa Ti, kuma kada ana damuna da magana. Ti ɗin da ta kira shi ya goge sauran kalmar, don haka ya miƙe ya ce, "To bari na tafi, ki kula da kanki da kuma yaran, idan na dawo in ga canji a yanayinki don Allah." Ta gyaɗa masa kai tana kallon fuskar sa wanda ke cike da damuwa ta ƙasan idonta, sai kuma ta ɗan ji daɗi a ranta, domin har ta fara jin kamar komai zai iya wucewa a yanzu. Ko za ki yi min rakiya ne? Ti, ba na jin daɗi fa, ta ce cikin muryar shagwaɓa. Murya a tausashe ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah, ban sani ba ko idan na tafi ba zan dawo ba, kin san halin tafiya." Sai ta saki kan nata, sannan ya yi gaba ta bi shi a baya, tana jan cikin da ya yi girma yanzu har zuwa jikin motocinsa. Kayan taɓa-taɓa irin wanda yaran shi suke ci kuma ya san ba za a samu a nan ba shine danƙare a cikin motar, wanda ya siyo wa Raina da kuma Mama. Su ne aka zube aka shiga da su cikin gidan. Sai kuma aka fito mata da akwatin kayansu daga boot. A wurin ya saka mata kuɗi masu yawa da buƙatunta, Da ma yaran kafin su yi sallama ta bi shi da addu'a ya tafi. Raina, lafiya? Hajiya Fauziya ta riƙo kafaɗinta domin jin damuwarta. Rawan banjo take mata a wurin tana matse cinyoyinta. Anti, fitsari nake ji. Haɗe fuska ta yi. Duk wani yunƙuri da za ta yi na sauraron yarinyar sai ta ba ta haushi. A bakina za ki yi fitsarin ko sai na zo na kai ki? Fashewa ta yi da kuka ta ce, ya ƙi fitowa ne, ya ƙi fitowa kuma. Rage tsayinta ta yi, ta ɗaga rigar da ya kai ma Raina zuwa cinya tare da saɓule pink ɗin leggings ɗinta da kuma pant ɗinta har zuwa ƙasa, sannan ta leƙa gurin. Lokaci ɗaya ƙirjinta ya fara bugawa fat-fat, wurin ya yi ja, ga kuma ƙuraje sun feso mata sosai. Ɗagowa Fauziya ta yi, ta yi mata wani irin kallo da ta daɗe rabon da ta yi mata irinsa. Raina, akwai abin da kike sakawa a private part ɗinki ne? Da sauri ta girgiza kai. To za ki faɗa min waye yake taɓa miki gurin? Wallahi tallahi babu, ta faɗa tana girgiza kanta. Tsoro ma har ya saka ta bar rawar da take yi na matsuwar fitsarin. Kwafa Fauziya ta yi, ta ja hannunta zuwa ɗakinsu. Ta ce wa mai aikin da ke gyara mata ɗaki ta je ta kira mata Aina'u, kuma kada ta dawo sai ta neme ta. Dama Aina'un tana kusa, don haka babu ɓata lokaci ta ƙara so ta samu Raina, wacce take rawan fitsari da kuma Fauziya a zaune a kusa da ita a tsaye. Gani anti, yawwa, saka ta ta yi fitsari don Allah, ta ce da ita tare da ficewa daga ɗakin. Bata wuce ko ina ba sai kicin ta zaro sharɓeɓiyar wuƙar yanka nama, sannan ta dawo a daidai lokacin Raina sai yunƙurin yi take yi, amma kuma fitsarin ya ƙi fitowa, sai kaɗan kaɗan yake fitowa, ga kuma tsananin zafi. Shiga ban ɗakin ta yi ta rufe Raina da ke zaune a kan toilet seat, gadan-gadan ta nufe ta da wuƙar, sannan ta cakumo wuyan rigarta ta kawo wuƙar kusa da fuskarta. Tana zare idanunta da suka kaɗa suka sauya kala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti, lafiya? Me yake faruwa? Aina'u ta yi yunƙurin riƙo Fauziya, amma kuma sai ta fusge. Za ki faɗa min wanda yake taɓa ki a wurin ko kuma sai na yanka ki? A razana ta saki ihu. Wayyo Allah anti, ki yi haƙuri na shiga uku. Ta jijjiga ta. Ba za ki faɗa min ba yau sai kin mutu? Wallahi babu kowa anti. Wallahi tallahi, billahi lazi la ila. Ba rantsuwa na ce ki yi min ba. Ki faɗa min ko kuma in yanka wuyanki da wuƙar nan. Idan ta bayyana anti za ta hukunta ta. Dadinta ma hala zai yi mata horo mai tsanani. Jamal zai ƙona ta. Ya ce momin shi ma idan ta ji za ta yanka ta. Sannan idan ta shiga kabari ma Allah zai yi mata azaba da su macizai da kuma wuta. Haka Yasir ya sanar da ita. Dan Allah anti, abu komai a sannu. Aina'u ta shiga roƙonta. Gaba ɗaya Fauziya ta kurumce kuma ta makance. Ta saki wuyan Raina ta ɗauke ta da zafafan mari kafin ta sake damƙar wuyanta wanda ya fi na da. Sai kuma kawai ta biyo hannunta yiwu kafin ta ankara ta zube a ƙasan banɗakin sumammiya. Zaune suke a harabar asibitin ita da Aina'u, domin Fauziya ji take yi duk iskan da take ciki ya kasa kai mata zuwa hunhunta. Ta rasa wani irin tunani za ta yi, ta rasa me yake yi mata daɗi, gaba ɗaya idanunta sun bushe, sai zuciyarta da take yin zafi kawai. Motar yayansu ce ta yi fakin, Ummi ta yi saurin fitowa ta tunkaro su. Lafiya dai Fauziya, ina Hafsatun, me ya same ta? Ta tambaya cikin ƙaguwa, saboda Aina'u ce ta yi azancin kiransu ta sanar da su cewa an kwantar da Raina a asibiti. Amma dalilin hakan ya yi mata nauyin ta sanar da su, don haka ta bari idan sun zo su ji daga bakin ɗiyarsu. Matsawa Aina'u ta yi, Ummi ta maye gurbinta, yayin su ma ya zauna a ɗaya ɓangaren, yana bubbuga kafaɗarta cikin lallashi. Amma har yanzu idanunta suna a kafa a gaba, kamar ma bata san da zuwansu ba. Ummi ta riƙo hannunta na dama cikin nata duka biyun, a hankali take murzawa. Fauzin Ummi, faɗa min abin da ya faru kin ji? Cuta ba mutuwa ba ce, Allah zai ɗaga kafaɗin Hafsa. Sai ta juyo a hankali tana dubanta. Ummi, na shiga uku. Daga nan sai hawaye ya ɓalle mata, tamkar saukar ruwan sama. Ta damƙo hijabin Ummin sannan ta cusa kanta a cikin jikinta. Tana kukan da ya jawo musu hankalin sauran majinyata. Babu wanda bai kawo cewa mutuwa aka yi mata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Ummi ta shiga nanata mata a kunnenta. Da ƙyar ta samu ta kama maimaita ta a cikin muryar kuka, har ma muryarta tana shaƙewa. Kai, danna min kiran abbanku, duk abin da yake yi ya bari ya zo, domin wannan lamarin babba ne. Ummi ta ce da babban yayan nasu. Ciro wayar yayi daga aljihu zai kira shi. Fauziya ta yi saurin miƙewa ta riƙe wayar. A'a, kada a kira shi don Allah, yana sani zai faɗa ma Tahir.
Kuma ban san da wani ido zan dube shi ba wallahi. Tahir zai iya raba ni da yarana har abada. Ku rufa min asiri. Shikenan, ba za a kira shi ba. Ya sakar mata wayar ganin yadda ta kiɗime. Ummi, mu je ciki sai in faɗa miki. Ta fara ƙoƙarin tsayar da hawayen da ma bata san tana yi ba. Zuba kawai yake yi abinsa. Babu musu Ummi ta miƙe, ita ma ta ja hannunta zuwa ciki. Fauziya ta gwada mata ɗakin da aka kwantar da Raina suka shiga. Tana kwance tana bacci da drip da aka ɗaura mata, sai bakinta da ke fashe da kuma gefen fuskarta da ya yi ja, daidai inda Fauziya ta mare ta. Me ya same ta? Ummi ta sake tambaya. Sai da ta riƙe gadon duka biyu ta sauke dubanta a ƙasa kafin ta ce, Ummi, wani mugun ne yake son ƙarar da rayuwar yarinyar nan tun bata fara ta ba. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.